Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Insha Allah sa mu cika da imani. Wannan yana cewa wai da su aka tai Labu Sanino, wai da me za a tada su? Wuri place publique ne, har matattun mutane aka samu. Ana kayan swata, ana saye. Ana karuwanci, ana melange tsakiyar gari centre-ville. Ku je ku diba capitale ɗin kowa ana gyara ta, sai ƙasar mu. Kawai da ai magana sai a gama ka da Allah a cuce ka. A'a, mu abin da muke so gyara ƙasar mu za mu samu sécurité. A rage almost, a rage wannan tashi hankali, a rage babu ceinture verte ɗin nan, ba abin da ba a yi saman kanshi. Yanzu an ce za a gyara gari, sai wani to yana ta magana ana ta suka gwamnati. Mu ƙasa addu'a za mu mata, kuma Allah ya kawo mana sauƙi. Kuna shi kuna gani, kana kai ga makwabcinka ana ya sayan kayan swata, ba ka gaya ma gwamnati. In kayan ka naka sai aka sai da kana jin daɗi. Kanin mutane, har mataccen mutane an samu wurin nan. In dan gidanku za ka samu gawar shi wurin nan, kana jin daɗi. Kuma gwamnati ta yi aikin ta dan Allah da Annabi. Jama'a, ba a gyaran gari wani bai kuka ba, haka nan ne. Bai yiwuwa ana gurɓatacci da mutunan kirki da mutunan banza a cakule wurin juna, ana ta kallon ƙasa, ana aka, ana samun tashi hankali. Wa'anda aka duk wanda ka gwamnati ta samu ido, wala ba mutunan kirki ba ne.
Allah ya gida ne kana gani.
To fa, turƙashi. Masu sauraro, a yanzu haka dai wani faifan bidiyo da yake karaɗe social media, kamar yadda kuke gani dai faifan bidiyo ne na wasu ayyuka gagaruman rushe-rushe wanda gwamnatin Janar Darme Abdurrahman Tchiani, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta fara aiwatarwa a faɗin ƙasar, musamman ma a cikin birnin Yamai. Masu sauraro, kamar yadda kuke gani dai, gidaje ne wanda ake zargin an gina su ba bisa ƙa'ida ba. Gidaje ne wanda ake zargin an gina su akan magudanan ruwa da kuma hanyoyi wanda suka saɓa da ƙa'ida ta gwamnati da kuma ƙa'ida ta gine-gine da kuma rushe-rushe. Kamar yadda wannan bidiyo da ya riske mu, haka muke ganin cewar al'umma na ta kallon wannan bidiyo yadda ake gudanar da wannan aiki. Al'umma sun yi cincirindo, wasu na lahaula, wasu na sallallami, kamar yadda dai kuke gani a halin yanzu. Bidiyo ne dai wanda gwamnatin CNSP ta fara gudanar da aikace-aikace akan gyaran hanyoyi da gyaran magudanan ruwa da kuma ayyuka wanda aka yi su ba bisa ƙa'ida ba. Wannan dai shine tsarin gwamnati wanda duk lokacin da ta tashi yin gyara, tabbas za ta bi ta kan kowane gida ne, kowace ma'aikata ce, haka zalika kowane guri ne. Gwamnati ta iya bin doka da oda domin rushe wannan gurare. To a don haka a yanzu haka dai kamar yadda kuke gani aiki ya yi nisa na wannan rushe-rushe, duk da dai a halin yanzu bidiyon da muke ɗauke da shi kamar yadda kuke gani, sai dai a ɓangare guda muna ɗauke da saƙon wani bawan Allah wanda yake bayani akan wannan rushe-rushe, inda yake tura saƙon tsokacinsa zuwa ga gwamnati, wanda yake ikirarin cewar sun tanaji takardu wanda gidajensu bisa ƙa'ida ne aka gina su, amma a yanzu haka ana rushe musu su kamar yadda kuke gani. Ya yi kuka dai ya koka, sannan kuma ya yi kira ga gwamnati kamar yadda za mu sanya muku faifan odiyon nasa domin ku saurari irin saƙon da yake aikawa zuwa ga gwamnati bisa wannan gagarumin aiki da aka fara. Fatanmu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya ba wa gwamnati ikon yin abin da ya dace a lokacin da ya dace, ya ci gaba da dafa mata akan ayyukanta na gari, ya kare su daga sharrin masu sharri, ya kare su daga sharrin ruɗani da kuma makircin shaiɗan, ya shiga lamarinsu akan yin dukkan abin da ya dace a lokacin da ya dace kamar yadda muke fata. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin sauraron saƙon wannan bawan Allah zuwa ga gwamnati. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Sun kire mun je wajensu. Mun je wajensu jiya. Muka kwatanta musu cikin lamarin da muke. Saboda su da farko dai kamar maganganu waɗanda ce yawo suna raba takardu suka nuna kamar Ceinture verte kamar waje ne wanda na gwamnati ne. Mu mun zo ne kawai mun zamana. Muka ce musu, kun ga wanga shine acte wanda mairie ne ya yi wanga lotissement ga. Da mairie ya yi lotissement, muka je acte ya hito, muka zo muka sayi. Wanga ko shine titre foncier. Don kowa ya san titre foncier dai, ko gwamnati ne yake son wajenka, sai ya zo ya zamana ku yi magana. Duk ceinture verte ga akwai masu titre foncier da yawa wanda suke da titre foncier. Wanga aka yi lissahi aka ce eaux et forêts suna da du abun ga 400 mètres carrés. Aka yi lissahi yana da kaman uwan itace 16. Shine aka yi lissahi kowane icce aka ce abun da za mu biya mishi, muna biya mishi 320 000 kowane carré, kowane icce 20 000, 20 000. Aka yi lissahi aka ce kowane icce abun da za mu biya mishi kowane carré 320 000. Wanga takardar shine da kuke ganin ga mun biya su. Kenan duk wani abun da wanda mu gwamnati ya tambaye mu, da babu wanda ba mu nan ga biya. Kenan wanga in ma an ce doka ne, gwamnati ya kamata a ce ya bi doka, ba mu ba, saboda shi ne ya shinka da doka. Kenan shi ne ya kamata a ce ya bi dokoki waɗanda ya shinkaɗa, kuma ya ce mu yi, mu talakawa mun yi, mun zo mun zamana. Akwai mutane cikinmu waɗanda cikin ceinture verte ɗin ga suna da gidaje wallahi har na 300 millions, na 100 millions bai da iyaka. Akwai talakawa waɗanda marayu ne, ubannin su mutu, uwayen su mutu, suna nan suna laɓewa. Kenan yanzu waɗanga mutanen ga an zo an tada su, an ce su tahi, babu inda za su tahiya. Yanzu wanga ta'addancin da ake nan ga yanzu SK yana ƙarewa.
To wannan kenan masu sauraro, saƙon wani bawan Allah kenan zuwa ga gwamnatin jamhuriyar Nijar kan wannan faifan bidiyo da ya fara yawo, kamar yadda mu ma dai muka ci karo da shi muka wallafa shi a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausarmu TV. Wannan faifan bidiyo dai yana nuni da rushe-rushe wanda gwamnati ta fara yin sa a faɗin birnin Yamai, ba don komai ba domin tsaftace jamhuriyar Nijar ɗin da ma birnin Yamai, tare da tsaftace hanyoyi da kuma magudanan ruwa, kamar yadda bayanai dai suke iske mu. Za kuma mu ci gaba da bibiya, za mu ci gaba da lalubawa domin tabbatar da abubuwan da suke kaiwa suke komowa a birnin Yamai ɗin dangance da wannan rushe-rushe da aka fara, kamar yadda dai kuka saurari saƙon wannan bawan Allah wanda yake kokawa ya kira ga gwamnati, wanda muke fatan gwamnati za ta ƙara dubawa na tsanaki, duba akan dukkan al'amura da talakawanta ke kokawa a kai, ta yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Duk da dai mu ma 'yan ƙasa akwai laifukanmu da dama, muna danne laifinmu sai an zo an gudanar da doka akan mu sannan mu fara ƙorafi. Ala ayyi halin dai akwai gine-gine wanda dama dai doka ta yi tanadi akan yadda za a yi wannan gine-gine da kuma filaye, sai mu tashi sai mu saba wannan doka da oda. Daga bisani kuma idan gwamnati ta tashi yin gyara, sai mu tashi tsaye mu ce a an zalunce mu ko kuma an yi mana ba daidai ba. To ya kamata mu tashi tsaye mu dinga bin doka da oda, yadda idan gwamnati ta tashi yin gyara, gyaran nan ba zai shafe mu ba, ba zai biyo ta kanmu ba, domin dama mun tsabtace kanmu, mun tsabtace doka da oda kafin mu yi gine-ginenmu. Muna kira ga gwamnati da a ci gaba da duba wannan al'amari kamar yadda 'yan uwa suka fara kokawa. Ya hayyu ya qayyumu ya zal jalali wal ikram, bi rahmatika nastagisu. Ubangiji Allah, ka dafa wannan gwamnati mai albarka, ka ƙara dafa mata a cikin ayyukanta na gari, kurakuranta kuma Allah ka gyara mata, ka kawo mata sauƙi da mafita da rangwame.
Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.